Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa an halaka shugaban 'yan ta'addan ISIL Albarnawi. Bayan mutuwar Abubakar Shekau, wani babban ɗan ta'adda ya mutu. Musa Albarnawi ne wanda ya kashe Abubakar Shekau a kwanakin baya. Albarnawi shine dan wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram, Muhammad Yusuf. Bayan shekaru da dama ana farautarsa, an samu nasarar hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Musa Albarnawi a jihar Borno, rahoton Daily Trust. An samu rahoton cewa an kashe Albarnawi ne a ƙarshen watan Agusta 2021. Musa Albarnawi ne dan mu'assasin Boko Haram Muhammad Yusuf, wanda shine jami'an tsaro suka kashe shi a shekara ta 2009 yayin da ya fito na fito da gwamnati. A shekarar 2016 ne ƙungiyar ta ISIS ta naɗa Albarnawi a matsayin shugabanta na yankin Afirka ta Yamma. Sai dai bayan mutuwar tasa an samu wani ɗan tseko. An samu ruwayoyi biyu ne game da labarin mutuwar tasa, yayin da ruwayar farko ta ce sojojin Najeriya ne suka hallaka shi, wata kuma ruwayar ta ce rikicin cikin gida ne tsakaninsa da sauran 'yan ta'addan ISWAP ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ruwayar farko ta dogara ne kan maganganun wasu jami'an tsaro da ke fagen fama, inda suka yi kirarin cewa an hallaka shi ne tare da wasu kwamandojin ISWAP kimanin biyar. Wata majiya ta ƙara bayyana cewa an kashe shi ne a Bule Yobe, wani gari da ke iyakar jihar Yobe da Borno. Amma kuma wata majiyar ta daban ta ce ya mutu ne a Yalabama. Daily Trust ta ce an samu labari daga wasu majiyoyi cewa rikicin shugabanci ne sanadiyar mutuwar Albarnawi. An samu labari cewa tsakanin 14 ga watan Agusta ne zuwa 20 ga watan Agusta 2021 sun yi rikici tsakaninsu, kuma an yi rashin kwamandoji da dama. Haka zalika wata majiya ta daban ta ce ɗaya ɓangaren sun ɗauko hayan sojoji daga tsakiyar Afirka domin yau Albarnawi juyin mulki, kuma sun samu nasara. Har yanzu dai sojojin Najeriya ba ta tabbatar ko ƙaryata wannan rahoton kisan Albarnawin ba. Hakan bai rasa alaƙa da cewa ba al'adar hukumar ba tafiya sanarwa kan mutuwar wani babban ɗan Boko Haram ba, inda ya kasance ba jami'anta ne suka hallaka shi ba. Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment cin gyara ko ƙorafi.